هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka fitar da jawabai bayan su Abul Fathi sun yi wannan lacca ranar Juma'ar da ta gabata, inda Abul Fatihi waye wannan magana ta cewa Salatul Fatihi gaba take da Salatul Ibrahimiyya, wanda muka fito muka kawo dalilai da suke nuna ba yadda za a yi a haɗa abin da ya fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da wanda ya fito daga bakin wani wanda ba annabi ba, ko ma annabin ne bai kai Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah, mun ji daɗi ganin abokin Abul Fatihi, shi Junaidu Abubakar Bauchi, wanda tare suke gabatar da abubuwansu. Muka ga yayi wani rubutu a shafin shi da yake nuna ya karɓi gaskiyar da muka faɗa ta cewa Salatul Ibrahimiyya ya fi Salatul Fatihi falala da daraja, ba yadda za a haɗa su. Junaidu ya fito ƙarara ya bayyana cewa ya yadda Salatul Ibrahimiyya ta fi Salatul Fatihi daraja. Sai dai a nan take kuma ya ce babu inda Shehu Tijjani ya taɓa cewa Salatul Fatihi ya fi Salatul Ibrahimiyya. To wannan abin da ya yi gaba biyu ce da shi. Gaba ta farko, muna yaba mishi yadda ya karɓi gaskiya. Haka muke so dukkan wanda aka kawo wa gaskiya da dalilai ya karɓe ta daga gurin kowaye ta zo. Ita gaskiya ba ta canzawa ko daga bakin wa ta fito. Mun yaba masa bisa yarda da ya cewa lallai salatin da ya fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama mai tsarki ya fi salatin da ya fito daga bakin Muhammadu Bakari. Da wannan muke kiran abokin shi Abul Fathi da sauran dukkanin waɗanda suke kan waccan fahimtar ta Abul Fathi cewa Salatul Fatihi ya fi kowane salati falala, su tuba su ma su dawo su karɓi gaskiya. Yadda suka yadda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa, to su yadda cewa salatin da ya fito daga bakin shi ma ya fi salatin da ya fito daga bakin kowa. To gaba ta biyu ta maganar shi, inda yake cewa babu inda Shehu Tijjani ya taɓa daidaita ko haɗa Salatul Fatihi da Salatul Ibrahimiyya. To wannan shine muke da ta cewa akai. Mu mun ga gurin da Shehu Tijjani ya faɗi cewa Salatul Fatihi tana gaba da kowane salati har Salatul Ibrahimiyya. Yana nan a cikin Jawahirul Ma'ani. Shi ma za mu biya mai gurin, wataƙila ko zai karɓi wannan gaskiyar ita ma ya gyara, tunda ta farkon da ya karɓa bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya yadda ya karɓe ta ba tare da wani abu ba. To wataƙila wannan ma ya karɓa, yadda cewa Shehu Tijjanin nan ba masumi ba ne, yana yin daidai, yana yin kuskure. Wannan ya irga shi a matsayin guraren da ya kuskure, cewa ya fifita Salatul Fatihi akan Salatul Ibrahimiyya da sauran dukkanin salatai, ba ma Salatul Ibrahimiyya ba. Idan muka shiga cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulughil Amani, ga sha hannuna, juz'i na 1, shafi na 57, wanda yake babu hashiyar rimahu a jikin shi, sai dai rimahun yana can ƙarshe daban. Shi ma Shehu Tijjani yana ta faɗar falala ta Salatul Fatihi da yadda da yake yin Salatul Fatihi ya bari ya koma wani salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama wai ya mai umarni cewa ya dawo kan Salatul Fatihi. Ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to menene falalar Salatul Fatihi din? Shine wai Annabi yake ta bashi labari, yake ta gaya mai falalar. Daga ciki har ya zo inda yake cewa a wannan shafin da na ambata, Thumma qala ba'dahu sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan wannan bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wai ya ce inna man salla biha ayil fatih lima ughliqa ilah, dukkan wanda yayi salati da ita, yana nufin salatul fati, yayi salati da ita marratan wahida, so ɗaya kacal, hasala lahu thawaba ma idza salla bi kulli salatin waqa'a fil alami, zai samu ladan idan da zai yi salati da kowane irin salati da ya wanzu a duniya. Kun ga a nan gurin Shehu Tijjani bai cire salatul Ibrahimiyya ba, cewa ya kowane irin salati, kowanne ya shigo ciki wanda aka taɓa yi a duniya, min kulli jinnin wa insin wa malakin, da wanda kowane aljani ya yi da mutum da mala'iku. Duk wani salati da wani aljani ya taɓa yi, da duk wani salati da wani mutum ya taɓa yi, da duk wani salati da wani mala'ika ya taɓa yi, wai idan an yi salatul fati so ɗaya ya fi duk wannan salatan da aka yi na mutane da aljanu da mala'iku gaba ɗaya. Kuma kowane irin salati, bai cire salatul Ibrahimiyya ba, kowane iri ya ce. To kaga nan gurin watakila ko dai Malam Junaidu baka karanta wannan gurin ba ne, ko ka karanta baka gane ba, ko kuma ka karanta ka manta, ko kuma ka karanta baka manta ba amma kana yin abin da yake a cikin ɗariƙa na cewa ɓoye sirri, ka ɓoye wannan abin. To in ka ɓoye, mu idan ya kai gurin mun gani, kuma za mu fito mu karanta. Muna fatan ka yarda cewa Shehu Tijjani ya fifita salatul fatihi akan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fito daga bakin shi, salatul Ibrahimiyya. Ya ci gaba da cewa 600 alfi salatin min awwalil alami ila waqti talaffuz dhakir biha. Fifikon da mutum zai samu na 600 alfi salatin, 600,000, fifikon salati 600,000. Kayi salatul fatihi guda ɗaya, ka samu fifiko akan ragowar salatai da salati 600,000. Kuma kowane irin salati da aka taɓa yi a duniya, ya ce na mutane da aljanu da mala'iku, wanda aka taɓa yi a duniya. Kaga wannan yana nuna hadda salatul Ibrahimiyya. Amma in akwai wani guri da Shehu Tijjani ya yi istithna'i, ya cire salatul Ibrahimiyya daga wannan itlaqin da ya yi, to muna jira Malam Junaidu da Allah ka kawo mana, mu ma sai musallama mu ce eh, Shehu Tijjani bai taɓa fifita salatul fati akan salatul Ibrahimiyya ba. Da wannan za ku gane ƴan uwa, san zuciya na wasu daga cikin mabiya ɗariƙar sufanci, musamman ɗariƙar Tijjaniya. A kwanaki aka yi ta cece kuce lokacin da wani mawaƙi ya zo ya waƙa ya ce takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa. Malamai suka gyara musu suka ce takalmin Annabi ya fi takalmin kowa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa. Suka ci gaba. To wanda ya ce takalmin Annabi ya fi kowa shine kuma yau wai bai yadda salatin da ya fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi salatin da ya fito daga bakin koma waye ba. To kaga a cikin wannan abin akwai tufka da warwara, sannan kuma akwai abin mamaki, wanda yadda takalmin Annabi ya fi kowa amma bai yadda maganar da ta fito, salatin da ya fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama mai tsarki ya fi dukkanin salatan da suka fito daga bakin koma wane ne ba. Duk larabcinka da fasaharka da balagarka da zalakarka da azancin magana baka kai manzan Allah ba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda shi ya ce utitu jawami'al kalim, jawami'ul kalim, utitu jawami'ul kalim, an bani tattararrun dunkulallun kalmomi wanda magana ɗaya zan yi gajeriya, inda za a samu shurrahu waɗanda za su yi sharhi sai su cika littattafai suna sharhin wannan maganar tawa da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi. To wanda yake da wannan balagar, wanda Allah ya ba wannan baiwar, wanda Allah ya ba wannan fasahar zancen, yayi salati da bakinsa mai albarka, kai kuma ka zo ka ce ga wani salatin da wane yayi ya fi tattaro maganganu ko wani waye. Wannan abin da shi ma Junaidin ya faɗa a wajen nuna cewa salatul Ibrahimiyya ya fi falala, shi ma ya kamata ya gyara. Babu wani salati da ya kai salatul da ya fito da salatin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikar ma'ana da kwarzantawa da girmamawa. Duk wani abu da zaka faɗa, Annabi ya dunkule shi a cikin wannan salatul Ibrahimiyya din.
Ba wai saboda bai iya larabcin ba ne, ko bai iya fasahar, ko bai iya lankwasa harshen ba ne. Kawai dan ka gane cewa addinin musulunci addini ne dan sauƙi, addini ne da ake yin shi a isar da sako cikin hanya mafi sauƙi. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra walitukmilu al'idda ila akhir al-aya. Muhallu shahid, yuridu Allahu bikumul yusra. A wani gurin Allah subhanahu wataala yana cewa wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Babu wani takura kai da wani abu tsanani a cikin addini. Ko me ka ɗau hanya mai sauƙi in dai ta tabbata daga gurin Allah subhanahu wataala ko daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wannan ita ce kadai hanyar tsira. Saboda haka mun yaba wa Junaidu da ya fito ya iya buga ƙirji ya ce ya yarda salatul Ibrahimiyya ya fi salatul fatih daraja, duk da cewa a lokacin da Abul Fatih ya yi wannan maganar yana zaune a kusa da shi bai gyara mai ba. To Allah ya sa yadda ka karɓi wannan gaskiyar, ka je ka samu Abul Fatih shi ma ka fahimtar da shi, ko idan ya ji gaskiyar daga gurinka ba daga gurinmu ba, ya yadda gaskiya ce. Wataƙila dan mu muka faɗa ne yasa ba zai yadda ba, amma in kai ka je ka gaya mai, la'alla muna sa ran ya karɓi wannan gaskiyar. Saboda haka yan uwa masu girma, muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan tafarkin daidai, ya ƙara mana ƙauna da ganin girma da biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, da maƙalƙale wa sunnar shi, da ba wa sunnar shi kariya da addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.